Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mansura ba ta yi.
Allahu akbar.
Ina ji ai, ina gani kuma motsin ai kuna kun rufe bakin ku ban gani. Ina ganin duka. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ni kadai ma na fi su. Kuma tare muka sha shayi. Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar kabira.
Allahu akbar kabira.
Walhamdulillahi kathira.
Walhamdulillahi kathira.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Still, ɔmo bɛ sɔɔsɔ.
Sɛ wo use. Nti bɛ dɛ sɛ yɛwie a.
Na ɔmo use sankɔ, mo ndidi mo aduane sa.
Yanzu haka kuma suna halaka.
To sun bubude abin yana je ko da. In sun ci set komai yana ta download kenan za shi.
Nipa four kawai, nipa.
Nipa four nan, yanzu in mutum guda ya shiga ciki, ya iya ba mutane ko nawa through hotspot.
Hotspot.
In ya riga ya ba su kuma yana nan kunne, za ka misali, ai ban kashe ba. Inda aka kunna ya zo, shi yasa ko da WhatsApp ke zuwa, tun da wangan shi ko me ya faɗi ya download. Kuna fahimta na? Shi wannan ba kaman normal data naka na phone ba. Wanda yake yana da nauyi, in dai ka connect ka bayar, duk wani abin da ke zuwa duka da ya kamata kai ka download nan, kai za ka ba shi izini. Tun baka ba shi ba shi ya download. Da yana da ƙarfi. To inda ciwon yake kenan. Shi yasa next time na sai na Vodafone ne. Ku use shi. Sun biye mu yau.
A'a, wani na nan shi hakan shi na da wuya. Ina gan kamar Nima Online TV sun tun fara wangan shi yasa wani na nan ya save password nan kan phone shi. First, in ka hack so guda, in ka shiga ciki so guda, ko aka login ma guda kawai, ya kare. Ko an sake password ne ma, ka save kan phone sa da an kunna na ya connect.
Amma ka sake password ya zai yi?
Ya connect.
Sake password
Kamar iPhone haka shi, ko an sake password tun da ka save, ya doki. Sai dai ka forget shi kan phone mai shi. So in dai ka siya Vodafone shi dai maybe ba connect ma ko first time ma. In ba connect ma mai shi ko guda ma, wannan bai yi komi, bai yi hack shi. Amma in dai an taɓa connect ma.
Shi da ke ne haka ne. Za ka connect ne.
Ban taɓa connect ma kowa. Ni ban san password ma.
Ya kake so iPhone, iPhone ba. Domin kai kana hack na sai ka je ka siya iPhone.
Ni Vodafone ne kawai na san password.
Yanzu ka ga ya connect. Yanzu dai na zo kai, ma'ana mutum guda ya fita. Hey, ku ji ni na. Yanzu na zo kai mutum guda ya fita.
Ya fita sannan ka zo.
Ya kai kenan. One, two. The phone na three. So machine, machine, ba mu kunna ba. Malam Hafiz four ya kare. Ya kare, unless me biya hotspot ma obiara. Malam Hafiz ɔn biya hotspot ma obiara. Na sɛ ya kare. First limit shi 32 ne. Ina so ka mutane 32, sai mun cire har four.
Ba wanda ke shiga.
Saka na kai.
One na kai, phone na guda na kai, Malam Hafiz na kai, ya kare.
Samu confirmation wurin Malam Husaini game da kayan nan. Ya ce wai da suna yi amma kamar sun bari. Sai mun je mun sai shi nan kenan, ko ba lori ya kai. Sai na gare sa so saboda gane yadda za mu price nan. Malam, ganin haka ina gan mun samu kaman 50, ina gan zai fi insha Allah. Ina gan muka samu 50 ba, zai kai mu je mu yi aiki da insha Allah. Shi malam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shi yasa shi wannan kuma yanzu haka da shi ma za a yi abinci ko? An yi gas da shi ko? To. Ni kadai zan yi kabara na, ku shiru, ni kadai na yi karatu na, na kare shi mu fara.
Ba gaya musu abin da za su tambaye ka ba.
A ba ni zan gaya musu ba, cikin maganganun za su Eh, za su tambaye.
Su za su tambaye ka.
Cikin maganganun sai su tambaya. Sai ina magana sai suna talk question su. Cikin sai su tambaya. Okay.
A cikin Zabarmanci za mu yi.
Maybe English.
Ni English ne.
Iya English ne. Ko Larabci.
Yalla.
Da Hausa ne da ko?
Hausa za ku tambaya. Aha. Ka yi free ka ban labari. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، ولا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، ولا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر، وليال عشر، والشفع والوتر، والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد، التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد، الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا يكرمون اليتيم ولا يحضون على طعام المسكين ويأكلون التراث أكلا لما ويحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. الحمد لله رب العالمين. خلق الخلق فأحصاهم عددا. من عبده رشد ومن أعرض عنه عاش عيشة ضنكا ويحشر يوم القيامة أعمى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجيني ومن معي في هذه الغرفة والسامعين يوم يقوم الأشهاد. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، أفضل من وطئ الحصى بنعليه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، أحييكم بتحية الإسلام في هذه الأصبحة المباركة، أول يوم من أيام المباركات، أيام ذي الحجة لهذا العام 1443 سنة، واليوم يوم الخميس. Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda ya zo da mu daidai wannan lokaci mai albarka, safiyan nan na Alhamis, 1 da ranar Zulhijja, watan kenan ta karshe namu, wanda alhazai duka sun zukutu daga can kasa mai sarki, waɗanda kuma su samu tafiya ba, Allah ya karba musu, wasu ma ba su tashi ma ba tukun kuma za su je. Har wa yau mu da kanmu ba mu yanka kauna ba, in Allah ya ga dama ya kira mu bisa kan hanyoyinsa na mu'jiza, za mu ansa don a shirye muke. Mun hadu daga nan bayan mun gode ma Allah, muka jinjina masa, muka ce duk wanda ya bautaci Allah ya tsira, wanda ya ki bautan Allah zai yi rayuwar wahala, ko da yana cin abinci dare da rana, yana shakan iska mai kyau, yana da mota mai kyau, yana da mace soffa, yana da gida, yana da komar. Muddin ba shi ba Allah, yana cikin halin wahala don karshen shi bai da kyau. Shi yasa zai yi rayuwar kunci a duniya, ya mutu wahalalle, a tada shi kiyama kuma ya fi kowa wahala, ya hadu da Allah ba daɗi, Allah ya jefa shi jahannama, kuma ba wanda ya isa ya tambayi Allah me yasa Allah ya haka. Amma wanda ya bautaci Allah ya tsira. Allah ka sa mu cikin masu bautanka, ka ba mu iko, ka ba mu juriya da nacewa da hakuri da ainihin sacrifice yi don kai. Allah ka ba mu duka, ka kuma taye mu kiyama tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kiyama ta yi. Ya Allah, muna shaida kai kadai ne an bautaci za yi riba. Allah ka ba mu daman bautanka, kaka sa mu bautaci wani fashe kai. Allah, shirka ne ka ki, to Allah kaka ba mu daman yin shirka. Albashin ka tashi yafe ma masu laifi, ka hango wani shirka da muka yi na bautan wani koma bayanka, sabida wannan ka ce ku ba zan yafe muku ba, don kun je wurin boka, kun je wurin malam. Allah kada ka sa wannan ya zo cikin zukatanmu ko rana daya. Bayan haka muna shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawanka ne, ka aiko shi ya cece mu, kuma ya zo ya yi, mun tabbatar kuma mun gani. Cikin ceton gashi nan mun samu kanmu muna da haske. In ba don manzon Allah ba da mu dukkanmu mun cika da dauda da shirme da fitina da zalunci, ko da ba komar muna ga abin da arna ke ciki. Ubangijin Allah, mun gode maka, aika da kai mana ma'aiki alaihi salatu wassalam, sa'an nan ka ba mu dama muka zama masu bin sa. To Allah ka sa mu kwaikwaye shi har karshen numfashi da za mu yi, in ya so mu je zuwa gare ka kiyama. Al'umma masu sauraron mu, wannan rana mun soma kenan. Da yake waɗanda kwanuka guda 10, kwanuka ne masu girma, masu daraja a gun Ubangijin Allah madaukacin sarki. To muna son duk wani bangaren alkhairi da ke ko'ina mu iya mu capture shi, in ya so mu yi alkhairi. Don alkhairu da aka bukaci mu ya fi 100, ya fi 1000, ba iya kidaye shi. Shi yasa bai kamata ce irin wannan kwanuka da ba irinsu a cikin shekara su zo su wuce a yi wasi da su. Babban abin da za a yi ne ba abin da ya kai ka yi maganan Allah. To shi yasa muka riki wannan safiya da mu da almajiranmu na Markaz Ruhul Amin bangaren mata, za mu yi wannan zama domin mu ainihin tattauna game da matsaloli da mata musulmai suke huskanta ko suke samun kansu a ciki. Haka za mu dinga yi gwargwado, muddin muna gari ba mu yi tafiya ba, har zuwa wannan kwana 10 ta kare. Akwai bangaren maza kuma za mu zo mu yi da su insha Allah. Ni mai magana kamar da kuka sani, ni ne naku Muhammad Awal Abdullah Alhassan, wanda yake dama sananne ne a gunku, shugaba na matasan Rabita ta Ahlus Sunna wal Jama'a kasar Ghana. Sa'annan wanda ya ainihin bude makarantar nan wanda almajiransa ke zaune gabana yanzu bangaren mata, adadi da za a iya zaune da su a wannan studio. Sa'annan kuma jami'a ta Wifaq bangaren Ghana, ni kuma ne wanda yake Ubangijin Allah ya sauke mini wannan lamari, na bude ta, ana ta tafiya, alhamdulillah. Ɗaliban farko sun fita har sun soma aiki, shahadansu ya shiga cikin hukuma. Mun gode ma Allah da ya wannan. Mun soma shi shekara kusan 2017 muka soma shiri, muka bude ta 18. Yau kusan shekara 4 kenan, za mu shekara 5. Ubangijin Allah ya mana baiwa mun dace da haka. Muna da bangare nan Accra waɗanda ke masters, sa'an nan waɗanda ke digiri suna can kasan Tamale, su kuma suna ta fama. Haka kuma muna da masauki a Anyinam, wanda ita ne asalin farawanmu, kamar da bai boyo zuwa ga al'umma ba. Al'umman musulmai, mun hadu nan kamar da na baku labari, mu tattauna game da wasu matsaloli da ke damun iyayenmu mata da kanninmu da diyanmu da matattakinmu. In ya fita bakin yaranku da almajiranku, in kuka ji, da Allah ya taimaka mu yi wannan yanayi. Shi yasa wannan zama ba ni kadai zan yi zaman ba, da ni da almajirai guda shida ga sunan, za ku ji sunansu insha Allah. Sa'an nan da ku kuma da kuke zaune za ku saurare mu yanzu, tare da su ne za mu yi wannan matsayi in Allah ya so ya yarda. Allah ya kara ma masu sauraron mu albarka da masu taimakon mu albarka. Bisa kan wannan za ku ji mu sannu a hankali. A dama na nan akwai almajira Mansura, ita da kanta za ta yi magana da muryanta ku ji da sunanta.
Da a ina ta fito, ina take yanzu, me take koya. Sai mu je zuwa ga wanda ke binta, har su shidan duka su kare. A lokacin nan, insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu soma da abin da shine mazauninmu yau. Allah kara muku albarka, Allah sa mu kare lafiya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Mansura Mas'ud.
Masha Allah, wai sunanta Mansura Mas'ud, wani unguwa?
Na fito Ablekuma.
Wai ta fito Ablekuma a nan Ankara kenan. Me ya kawo ki nan?
Na zo yin karatu.
A ina?
Markaz Ruhul Amin.
Markaz Ruhul Amin. To Ubangijin Allah ya kara miki fahimta, ya kara ɗaukaka ki. Sabida lokaci, mu je wa ke bi mata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Munira Muhammad.
Sunanki Muniratu Muhammad Umar. In ba ki daga muryanki ba, ba za ji ba. Ga inda speaker yake can nisa.
Na fito Kumasi Mampontini.
Wai ta fito Kumasi na Mampontini, Kumasi Mampontini ta fito, na'am. Me ya kawo ki nan?
Makaranta.
Ta zo karatu Qur'ani a Markaz Ruhul Amin. Kina ciki ko ba ki ciki? Ana ta yi ko? Allah ba ku sa'a. Wa ke can?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Saudatu Muhammad Umar.
Na'am. Daga nan? East Legon, nan Accra. To, me ya kawo ki nan?
Karatu.
Karatu ko? A ina?
Markaz Ruhul Amin.
Markaz Ruhul Amin. Masha Allah, tabarakallah. To, da mun sere ta gaba da sai mu je can.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Jannatul Firdaus Hussein.
Sunana aljannan da muke neman nan ga ta zaune. Sunanta Jannatul Firdaus Hussein. Allah ya yi ma Hussein mahaifinta kenan. Dama Allah ya kiraye shi, yana gidan gaskiya, Allah ya ba shi aljanna, Allah sa ya kare lafiya, mu kuma Allah sa mu zauna lafiya. Abin da yake so ya gani cikin janna, Allah ya ba shi, yana nan kwanciyansa. Allah sa janna ta share masa hawaye nan duniya har kiyama. Na'am, sunanta Janna Hussein. Aha, me ya kawo ki nan? Alkur'ani. Masha Allah, kina ta yi ko? To Allah sa a dace. Bayan ta sai wa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Aminatu Umar.
Aminatu Umar, masha Allah, tabarakallah. Na'am, ina labari?
Na zo yin karatu.
Masha Allah.
Daga Markaz Ruhul Amin.
Ta ce ta zo ta yi karatu daga Markaz Ruhul Amin. Ina kika fito?
Na fito Nima.
Ta fito Nima. Masha Allah. Nima na Accra ko dai Nima na Kumasi?
Nima na Accra.
Oh, Nima na Accra. Masha Allah, manyan kasa kenan. Lalle kam. Nima Mamobi, in a yi ta ta kare. To Allah ba ku hakuri. Muna da ainihin diyanku guda nan. Sai sa ku yi hakuri. In kun ki gyaruwa, to ta je ta gyara ku. Allah sa kare lafiya. Na'am, wa kuma gaba da ita?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Farha Ilyas.
Masha Allah, sunanta Farhatu Ilyas. Na'am.
Na fito Kumasi Ntonso.
Ta fito Kumasi Ntonso. Masha Allah, garin Kotokolawa. Sannu da zuwa. Aha, ina labari?
Na zo in yi karatu.
Ta zo ta yi karatun Kur'ani. Allahu akbar. To Allah sa mu dace. Allah ya mana muwafaka. Da yake lokaci ba ta ba mu dama. To kadan kenan da kuka saurari. Da yardan Ubangijin Allah, karatun kuma da za mu yi ya danganci Kur'ani kadai, za ku ji su da muryoyinsu da inda kuma suka kai a cikin hardansu na Alkur'ani. Amma suna zaune ga mutum uku ne. Na farko, akwai wanda ita ta kare SS kamar ita Mansura, don ku gane capacity waɗanda muke zaune da su. Ta kare SS, irinsu kuma na nan, sun zo ne kurum su yi karatu kamar shekara, in ya so su sake dawowa da ainihin ruhi na musulunci a zukatansu, sa'an nan su je su ci gaba da ainihin iliminsu kuma na boko. Da muna son mu shirya su ne su zamo almajirai bayin Allah na kwarai, tunda su ne shugabannin musulunci gobe. In ya so sun shiga cikin arnan, kowane arnanci ake yi, ba zai ainihin assara su ba, ai ba zai sake asalinsu ba da fasalinsu. Yasa aka zo da ita nan ta yi wannan. Wannan gaba na farko kenan, irinsu na nan har cikin maza. Shi yasa tana ta haddan Kur'ani, tana koyi Islamiyya, amma ta gama SS. Sa'an nan kuma ita Farhatu Ilyas Yanzu ita tana SS. Zuwanta shine in an ba da hanya duka ta zo nan ga ta ci gaba da karatu, da yake tana cikin almajiran nan tun jiya. Shi sa ta shiga SS kuma a can Kumasi. Shi sa wannan bai ba ta daman karatu, amma da an ba da hanya kaf, sai ta zo nan ga tana karatu tare da mu. To wannan shine gaba na biyu. Gaba na uku, waɗanda su mu da su ne nan, ba su zuwa ko'ina, wurinmu suke karatun Larabci, su yi karatun boko, sa'an nan kuma su kuma haddace Alkur'ani. To wannan shine kashi uku na ainihin ababa da muke yi a nan. Yana cikin maza haka kamar da kuka ji a cikin mata. Shi yasa masu sauraron mu, Allah ya muku albarka. Yaronka da zai zauna banza baya komar, to yi kokari ka zo mana da shi. In ya so yi wannan lokaci wata 2 da zai zauna yana yawatawa, yana bin kadangare, yana a buga a kama, ya duba film daga nan, ya kare ce yana neman part 2, ya je yawatawan nema, karshe abin da aka bashi gaba ɗaya ya manta, shine bai ci gaba ba, kuma ya yi ci baya, ya zama tafiyan jankalala. To wannan ba daidai ba ne. A kawo mana su irin wannan wuri. Abin ban sha'awa, jiya ire-iren su za a fito da su kasan Côte d'Ivoire, mutum 15, a kawo su nan don su share wannan hutu. Daga nan za su yi karatun boko, sa'an nan su yi ainihin karatun haddan Kur'ani. Mutane ne na Faransawa, ba namu ba ne, za a zo da su domin su yi riba. To kar ku bari ku da kuke kusa, irin su Ankara, irin su Koforidua, irin su Ho, irin su Aflao, irin su Kumasi, wasu su fito karshen duniya su zo su debe riba, ku kuna nan ga ba ku samu ba. Gaskiya bai yi kyau ba. Allah ya sa mu kare lafiya. Tsarin karatunmu, al'ummar musulmai, kamar da kuka gani, matsaloli da mata musulmai suke fuskanta, mun yi bayani gwargwado game da halin mace kan musulunci ya zo. Wani hali mace take ciki, mun yi magana a kai kan musulunci ya zo. In mun gama wannan magana bisa kai, shi waɗanga ainihin yaran mata masu albarka, waɗanda Allah ya shirya su domin su zamo iyayen kwarai nan zuwa gobe, su taimaka ma musulunci, su haifan ma musulunci sojoji da za su taimaka musulunci ya samu nasara. In suna da tambaya ko wani korafi ko wani abin da za su bayar na tsokaci, sun shigo ciki in ya so su yi magana. Wannan shine tsari da muke da shi. In mun gama da wannan, sa'an nan mu je halatul mar'atu fil Islam, to halinta a cikin musulunci. Wannan shine abin da za mu kare da shi yau. Shi yasa maganganu guda biyu ne za mu yi yau. Magana na farko, yaya mace take kan musulunci. Sa'an nan bayan sun yi korafinsu, suka nuna tsokacinsu, sa'an nan mu kuma yi bayani yaya mace take bayan musulunci ya zo. Domin mace ta gane darajar da musulunci ya bata, daukaka da musulunci ya bata, inda musulunci ya aje ta. Domin lalle kan ba wani addini, ba wata kabila wanda ta hutar da mace, ta bata hakki mai yawa, wanda duka nasara ne da daukaka ya kai musulunci. Musulunci bai so mace ta yi wahala ba, don ya ishe ta wahalan ciki, ya ishe ta wahalan zama cikin gida, tana duban gida ba ta fita waje, ya ishe ta a ce miji ya fita ya barta ko shekara nawa ne tana zaman jiransa, she a wayi gari kuma tana cikin wani azaba, bai yi ba. Wannan na nuna mana lalle kan ashe akwai alkhairi mai yawa wanda muna bukatan da mu da ku duka mu iya mu ainihin gano shi, khususan yaranmu mata, in ya so mu iya mu kare lafiya. To shi yasa bayin Allah, daga nan zan ce, Allahumma laka shukr mil as-samawati wal ard, fa kulli shukri lak. Allah, kana da godiya, godiyan ya cika sammai bakwai da kasai bakwai, duk wani abin godewa naka ne. Nahmaduka ala ni'matil Islam. Allah, muna gode maka bisa kan ni'ima ta musulunci, wal imani wal Qur'an, da ni'ima na imani da ka bamu. Inda babu imani, ba mu tashi mu yi sallan asuba, ba mu tashi mu ainihin sallan azafar, ba mu tashi mu yi la'asar, ba mu tashi mu yi magaruba, ba mu tashi mu yi lisha. Amma imani da ka bamu shi ke sa muke wannan. Imani da ka bamu ya sa muka san darajar iyayenmu. Mu da su muna fama mu kare lafiya, mu kai musu ziyara, mu tambaye su me ke damunsu, mu kula da su kan mu kula da kanmu da matattakinmu. Imani da ka bamu shi ya sa muka yi aure, ba mu zama mazinata ba. Imani da ka bamu shi ya sa muka zama bayunka na kwarai, waɗanda muna fata ka karbi bayintakanmu domin ka sa mu kare lafiya duniya, ya so mu je kiyama mu kare lafiya. Imani da ka bamu ya sa muka san su wane ne malamanmu, su wane ne iyayenmu, su wane ne attajiranmu, su wane ne sarakanmu, su wane ne kabilanmu. Wannan duka ya shigo cikin imani da Ubangijin Allah ka bamu. Ni'ima ne, shi yasa muna gode maka. Bayan wannan ni'ima na musulunci da Alkur'ani, sai ka kuma bamu ni'iman Kur'ani. Wannan shi a karshen tika-tik.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah, kai kai magana, ka ce qul, ka fada musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillah, da fadalan Allah. Idan na kirayi sunan Annabi Muhammad, ba kuna shiru ne kaman shilwa ya sata ba, kuna magana ne musamman a ji shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahmaduka ala an hadaitana lil Islam. Muna gode maka ka shirya da mu zuwa ga musulunci, ba mu saba ba, ba mu saya ba, kuma ba mu gaji ba. Wa ja'altana min ummati khairi al'anam, ka kuma sanya mu muka shiga cikin al'umman fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashhadu an la ilaha illa anta. Allah, muna shaida babu wani abin bauta a yi riba shi kai kadai, wahdaka la sharika lak, kai kadai ne gagara misali, gagara koyo, ba ka da wanda ya kama da ka cikin kamar, kai kadai ne kan da kake zatinka da komarinka. Ka anin nuna mana irin ababa da kake buƙata, idan mun bi kai za mu samu dace ran da za mu haɗu da ka. Muka kuma shaida cewa Annabi Muhammad bawanka ne, manzonka ne, ka aiko shi zuwa gare mu. Muna salati da sallama zuwa gare shi da alayen gidansa da jama'a da suka tambaye suka bisa da sahabbansa har zuwa kanmu da waɗanda za su ketere mu bayan ba mu har zuwa ran da za na da kasa. To yanzu komo kanku bayin Allah, in yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
In kuma zan ce bisa kan Larabci don kasu tambaye, sun ce assalamu alaikunna wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya a kawo muku shayi ne? Abin da ke damuna, an kawo shayi ba ku sha, shi an ga bakin ku. In ba ka da na bar an kawo, shi sa ku yi hakuri, ba mu jimawa. Amma a motsa jiki, Allah mana muwafaka. Masha Allah, tabarakallah. Ya ku mata masu albarka, waɗanda iyayenku sun ciku da yawan albarka, sabida haka suka kawo ku don ku zo ku yi karatu, ya so ku zamo na kwarai, inda su ba su kai ba, ku ku kai ku wuce wurin a cikin alkhairi. To Allah ya cika ma iyayenku niyoyinsu a kanku, ya sa ku kuma ku zamo na kwarai. Ku ce amin.
Amin.
Bayan haka, ku dukanku nan ba yara ba ne. Ba yara ba ne. Ko da kuna yara, tun da Kur'ani ya zamo abokinku, to Kur'ani ya ɗaukaka ku, ya sharrafa ku, ya fidda ku matsayin yara. Kar ku yadda ku yi abin da wasu 'yan mata ke yi, waɗanda ba su da irin sifanku, waɗanda ba su da irin karatunku, waɗanda ba su da irin wannan zama. Ko da ba komar, wasunku cikin nan sun kai shekara 2, wasu shekara 3, wasu shekara. Ba ku taba miss sallah ba, kuma cikin jama'a, ga nafilfilin azumi, ga karatu da ake yi. Waɗanda ke zama gida, har da iyayenku ma, kaɗan ke irin ababa da kuke yi, ba su iya yin sa. Ashe Allah ya daraja ku, ya ɗaukaka ku, to muna roƙon Allah kada ya sa wahalan ga da kuke ciki ya je banza. Ku ce amin.
Amin.
Amma ina yi ma kaina wasilci, in ji tsoron Allah, ni mai magana. Haka nake ma ku kuma wasilci, tun daga Mansura har zuwa ga Farha, ku dukanku ku ji tsoron Allah. Ba yara kuke kuma ba. Magananku ya zamo irin na Kur'ani, kallonku ya zamo irin na Kur'ani, tafiyanku ya zamo irin na Kur'ani, shiganku da fita ya zamo irin na Kur'ani. To in kun yi haka, lalle kan Kur'ani zai aure ku auren da ba zai bar ku ba she gaban Allah kuma ya ba ku ɗaukaka. Auren da ba zai bar ku ba ya shiga har cikin yaranku da za ku haifa. Auren da ba zai bar ku ba har ku da iyayen mazajenku ku zauna lafiya domin fadalan wannan Alkur'ani. Shi yasa ni da ku duka mu ji tsoron Allah. Idan muka ji tsoron Allah, mu dinga yin ayyuka mai kyau wanda zai faranta mana zuciyarmu, ya faranta huskanmu ran da za mu haɗu da Allah. Allah ya riga maganansa a Qur'ani ce, "Yawma la yanfa'u malun wala banun." Rana kenan, yara, arziki bai da amfani, illa man ata Allah bi qalbin salim. Shi wanda ya zo ma Allah da wankakkiyan zuciya, zuciya da ba dauda, ba hasada, ba karya, ba gilli, ba kirkiron magana. Kamar da iyaye wasu ke kirkiro magana cikin aure, suna dora ma wasu mata, suna dora ma wasu yara, suna dora ma an kawawansu. Kar ku yadda da wannan. Wasunku sun shiga gidan aure, mazajensu na da mata kan su zo.
Wasunsu kuma sun shiga gidan aure, mazajensu ba su da mata, amma an kara mata a kanku. Wanga ababa da zai zo faru, kada ya sa ki kirkiro maganganu da zai sa ki nemi soyayya kai, alhalin kin plan ne kika create abin da ba shi. Shi Allah ya tambaye ki kai kiyama. Shi yasa in baki zo da zuciya mai kyau, wanda kina son kowa kamar da kike son kanki, kina son yaran kowa kamar da kike son yaranki, kina son ainihin al'umman musulmai kamar da kike son al'umman kabilanki da familinki. Wannan zuciya shi ke zuwa gaban Allah mutum ya samu nasara. Shi Allah ya ce mana, yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Ya ce rana kenan tana zuwa, kulla nafsin, kowace rai za ta zo tana tankiya da ranta. Ai kowane mutum ya yi fada da ran shi. Me yasa asirin ya tonu? Me yasa aka yi kaza? Kowace rai shi ta yi. To tun da ya yi haka gaban Allah, me yasa ka je ka yi laifi? Me yasa kika yi sata? Me yasa kika buga yaron nan? Me yasa kika ani fitini kishiyanki? Me yasa balle ma ba kishiya shi abociyan zama? Me yasa kika zalunci mijinki? Me yasa kika ha'ince shi? Waɗanga duka an tambaye ka, kuma kai karan kanka za ka fara fada da kanka. Kai za ka fara fada da kanka kan ma ka kai zuwa ga wasu ababa kamar haka. Shi Ubangiji Allah ya ce mana, yawma tajidu kulla nafsin ma amilat min khairin muhdara. Rana kenan kowace rai za ta gani duk abin da ta aikata na alkhairi gashi an kawo mata. Wa ma amilat min su, duk abin da kuma ta aikata na mugunta an kawo mata. Tawaddu, tana so, lau da a ce bainaha, tsakaninta da laifin da ta yi na sata, na zalunci, na ƙarya, na hasada, na zalunci, da a ce an iya an kau da kai gaba da shi. Yawma yuba'tharu ma fil qubur. Duk abin da aka bisa ranar kiyama duk ya fito. Na mutane ne, na guru ne, na laya ne, na jambo ne, na menene, kuma duk abin da ke cikin zukatan kowa, shi Ubangijin Allah ya fid da shi, kowa kuma ya gani. To shi sa iyayenmu mata da kannenmu masu albarka, a sa hankali. Yawma tubla sara'ir, asirai duka Allah ya fito da shi. Wa tankashifu dhama'ir, duk abin da ke cikin zukatanku kuna zaune ga na zamba na keta, Allah ya fito da shi. Wanda iyayenku suka yi, da wanda ku za ku yi, da wanda yaranku za su yi, da jikoki, shi Allah ya tono duka, kuma za a gane shi kiyama. Shi sa ku sa hankali, matuƙar hankali. Wallahi, almajirai na, yarana, diyana, antunna laula al-islam wal iman wal Qur'an. In ba domin Alqur'ani da musulunci da imani ba, ku ba kowa ba ne, iyayenku ma ba kowa ba ne. Da Qur'ani da imani kuka zama shi ababa. To shi sa bayin Allah, ki dinga jin daɗin shiga da kike yi, ki ji daɗin tufafi da kike yi, ki ji daɗin jikinki da kike rufewa, ki ji daɗin mayafi da kike sawa, ki ji daɗin riga da kika sa dogo, ki ji daɗin dukkan komar. A gane ki kamar bakauya, amma kin sai gaban mijinki, shi gane ki kamar zinariya, domin shi kadai ke da ki. In kin sai gaban yaranki su ji daɗi, domin ummansu cikakkiya ne, ba ta da dauda, ba ta da laifi. Su yi alfahari da ke, su samu nutsuwa, su samu jin daɗi. Yanzu zan koma zuwa ga halin mace kan musulunci ya zo. Shi sa ku kula da ni, ku ji ni, in kuna da abu, ku rubuta, don zan kare bai jimawa, ku yi tambaya ko ku shiga cikin magana. Mace, ku ji ni nan, kan musulunci ya zo, kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, ana sadda ta ne kamar da ake sadda kayan abinci. In kun je kasuwa, irin kasuwan Anyinam, kin taɓa zuwa ko? To, kan da kowa bakauye ke kawo kayan abincin shi, wani ya kawo rogo, wani ya kawo faya, wani ya kawo kaza, shi haka ake kawo mata kasuwa, a zo a sadda su. Shi sa in ka je ga wurin ayaba, ga wurin shinkafa, ga wurin nama, ga wurin masara, nan kuma ga wurin mata, an sadda su. Kan musulunci zo shi haka ake yi. Shi a je a kasa, a sadda ita kamar da ake sadda rago. Shi yasa wani da ya riga sai an iske ta, an daure ta, balle irin mace mai zafi. Ana daure ta ne kamar da ake daure dabba, wata ma a daure hannu, a daure kafa, tana nan zube a kasa.
Shi mai sadda ainihin wannan macen nan, abinci da ya ga dama yake ba ta, ta ci abinci sau daya rana daya, ba ta cin komai kuma. Kan musulunci ya zo abin da ake ma mace kenan. Tukrah ala ziwaj wal bigha, ana tilasta ta ne ta yi aure, tana so ko ba ta so, ta gan shi ko ba ta san shi ba. Yaro ne ko tsofo ne, mummuna ne, mai aiki ne, mara aiki ne, ko waye, ana ce yi auren. Shi yasa in baba da wani family akwai fada ko akwai sabani ko akwai rikici, shi kenan in aka nemi a raba an kasa, sai ce to ba laifi, ina da diya wance na doki na baka, ka yafe mini. Shi kenan sha kina zaman ki ba ki komar ba, sha za daure ki, kin fita kenan, ki da babanki da ummanki da kabilanki ya kare. Tukrahu alal bigha, ana tilasta ta kuma a yi kwanciya da ita, a yi zina da ita, kuma filin wuri. In bako ya riga ya shigo kurum gida, baba ya ji dadin shi ko abokin yayanki ko kani ya gane ta ce, kai, kanuwan kan ga ba wasa ba ne, ya ce ina son in kwana da ita, kan idon shi za a fidda ki sirara ya kwana da ki, a kare kuma a wasar da ki. An ya kwana da mace daya a lokaci daya so uku, so hudu, so biyar a cikin sati, in ta yi ciki, wa ma ya cike ta ciki ba sani ba. Ta riga ta ci kuma ta shiga cikin wahala. Kuma iyayenta da baban da suna nan da rai, kuma bisa kan idonsu ake wannan. Turath wala tarith, ana gadon mace amma mace ba ta gado. Tamliku wala tumlak wala tamlik, ana mallakanta amma ita ba ta mallaki komi. Duk duniya ba abin da mace ke da shi. A ce ina da phone ga, ina da lorin ga, ina da kasan ga, ina da gidan ga, kan musulunci zo ba abin da mace ke da shi a rayuwa. Lizzauji haqqu tasarrufi fi maliha. Duk abin da kuma aka bata, iyayenta ne suka bata, ko wani abu ya ta yi ta samu aka bata, to mijin da aka doke ta aka bata, shi ke da dama. Ba ta da dama ta ce kudina ne zan sai ayaba. Ba ta da dama ta ce kudina ne zan sai agogo. Ba ta da dama ta ce kudina ne zan sai mattress, ko zan sai riga mai kyau, ko zan sai takalmi. Ba ta da dama. In malakat malaha, in man tana da kudin kenan. Bal laqad ukhtulifa fiha fi ba'd al-jahiliyat. An yi sabani da yawa cikin mace, hal hiya insan dhu nafasin wa ruh kar-rajul am la? Shin mace ma kamar namiji ne? Tana da rai kamar da namiji ke da rai ko dai a'a? An yi wannan, aka yi gadama kai. Wa yuqirru ahad al-majami' ar-rusiyya, Russia, akwai wata university a ciki kan musulunci ya zo, ita wurinsu mace hayawanun najis, dabba ne kuma dabba mai dauda. Shi yasa kare ya fi mace, kyanwa ta fi mace, kaza ya fi mace, doki, alfadari, jaki, waɗanga duka sun fi mace. A ina waɗanga ababa suka fito? Inda suka fito ba ko ina ba ne, wuri ne bai da nisa kuma bai da yawa. Domin ba musulunci, domin ba addini. Fahiya ka kalbin aqur. Shi yasa mace kamar kare ne wanda yake ba ma mai so kuma ba mai shi. Tumna'u min ad-dahk. Mace ba ta da dama ta yi dariya. In kika yi dariya gaban babanki da ummanki ko familinki, kin shiga uku. To dai wurin familinki da babanki ne kin yi dariya kin shiga uku, to me kike cewa in kika shiga cikin wani family? Me kike cewa idan an kai ki kasuwa an saye ki? La ilaha illallah. Mace kenan kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. Shi yasa wasu bangare kuma suka ce, a ita mace gaba da cikinta ne bala'i da mugu ke fitowa. Mugun duniya duka da ake samun shi wurin mace, ake samun shi duniya, daga mace ne ake samun shi. Ai mace ke kawowa. Ashe abin yana da hatsari, abin yana da ban tsoro, abin ba wasa ba ne. Na ga cikin jahiliya da aka hadu, jahiliyatun tubihu lil walid bai'a ibnati. Musulunci da bai zo ba, ya bar baba na da dama ya sadda dansa, ‘yarsa mace yana dokan ta je sayar. Wani talauci ya zo min kurum, shi in kama Saudatu, sai in je kasuwa, na zo in sayar. Shikenan, a yi kasuwa, in ce na yadda, in ce ban yadda ba.
Tana tsaye tana duba na tana kuka, in karbi canji kurum in juya. Ya kare, ba ni ba ta. Abin da ake ma mace kenan kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo. Bal lahu haqqu qatliha. Ba ma anin sadda ta ba, yana da iko ya kashe ta. Ya kamo ta, ya kawo ta kurum. Ta yi wani laifi, ko ta yi wani dauda, ko ta yi abin da bai yi ba, she je da ta ya kashe. Kowa na gani in sa wukan yanka, in je in saka rami. Ashe sayarwan ma shi da sauki. In Allah ya sa kin dace, kika je gida da akwai karamci, an ya karrama ki, ko gida akwai wani namiji ya so ki kuma yana da ƙarfi ya fi mazajen, shi ya iya tare ki don yana samu yana biyan buƙata. To kashi ake yi, kashi. An ba shi dama haka. Wa wa'diha fi mahdiha. Kai bal ma an ba shi dama ya anin bisa ta da rai, ba kashi ba. Idan an haife ta tana nan dan jaririya, shi a kashe. A bisa da rai, ba kashewa. Thumma la qisasa, wala qisasa fi man qatalaha, wala diyya. Ya ce sa'an nan kuma idan ya kashe, ba ce mai komar, kuma ba rama mai wai ya kashe, kuma ba tambayin shi me yasa ya kashe, tunda mace ne yana da izini ya kashe. In bushira biha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. In aka ba shi albishiri kama ai ga diya mace an haifi maka, she idon shi ya kumbura, ya tamuke, ya lalace, ya shiga cikin damuwa. Me yasa za a haifo mace? To mace da ta haifi wannan mace ta shiga bala'i. Mace nan ta shiga bala'i. Me yasa kika haifi mace? Mama, me yasa kika haifi Huda? Me yasa kika haifi Shema? Me yasa kika haifi Huda? Me yasa? Ta shiga bala'i. Allah ya ce mana, yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab, ala sa'a ma yahkumun. Aya kenan a Suratul Nahl, aya 59. Allah ya ce yana shiga cikin halin yaya zai yi a lokacin da aka ba shi labari cewa ai da mace aka haifo maka, in kashe ko in saka cikin kasa. Wannan wurin Balarabe kenan, shugaban wawaye kenan. In ba don musulunci ba, Balarabe ba kowa ba ne. In kana neman wawan mutum, shine number 1 a duniya. Ba ni ke magana ba, in ji Allah. A ina ya ce? A An'am. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله. Allah ya ce, قد خسر الذين قتلوا أولادهم. Waɗannan Larabawan da suka kashe yaransu sun yi khasara. Allah ya ce safahan, aiki ne na wawaye, a wawanta suka yi shi ba tare da wani ilimi ba. Yana kashi ne kurum a matsayinsa wawa. Shi Allah ya ba su alkawari kiyama shi ya tambaya. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan wannan yariyar nan da aka bisa ta da rai ta zo kiyama, aka tambaye ka, ya kai baba, me yasa ka bisa ta da rai? Me za ka ce ma Allah? Wani laifi ta yi? Kai ka anin cike matanka, she aka kawo maka abin da ka saka. In ka je ka shuka masara, ka ce kana son ka ga dundu, ya za a yi aka yi? She ka kuma kare kuma ka bisa da rai, laifin me ta yi? Wannan babban bala'i ne, babban bala'i ne wanda hankali bai doka. Wurin Balarabe kenan. Wurin Bayahude, mace dama ba komar ba ne a wurinsa. Amma iza hadat takuna najisa, idan jinin haida ya zo mata karau, kamar za zo ce mini, na ga jini na, ina son kuɗi in gyara jikina, a yi kaza a bayar, in ba don musulunci ba da ba shi. Idan mace ta yi haida jiya, sai a daga ta je a saka ta cikin kurkuku. Ana gina wani daki na haka gidan Bayahude, kamar funun biredi, ciki za a je da ita a saka. Sha mai kofa dan kankana ka ba ta ta shiga cike da dukawa. Shi yasa in an ci abinci gidan duka an kare, wanda ya rage nan sai a je a bata.
Laifin me ta yi? Bayahudan nan da ke ce kaza, wani Ba'amurke, wani wane ne, su Yahudawan kenan, Isra'ili ne su kenan, mace wurinsu kenan. Wasu ma suna koranta ne gida gaba ɗaya. Shi yasa ita da kanta da ta riga ta ga alama sai ta fita. Mata take, diya take, bauya take, sai ta fita ta bar gida. Haka za ta yi wahala. In haidan ya kare, ta tabbatar ya kare, sai ta zo. Tana zuwa kuma sai an fidda ta sirara, an tabbatar ba jini. Kowane wata mace sai ta shiga cikin wanga wahala. Janna, kowane wata sai an shiga cikin wanga wahala. Ashe lamarin ba wasa ba ne. Mace ta sha wahala. Wurin Bayahudi kenan. Bayin Allah, matan ƙwarai, wurin Ba'indiye, mai bautan turu, mai bautan shanu, don shanu a wurinsu shine Allahnsu. Kaga wawa ya ja duka gaban shanu, shanu na haka, shi ma yana haka. Shanu na meh, shi yana neman daji ya ci, shi yana nan wawa yana kiran shi. Kaga inda mutum ya kai da wawanci. To, bautan turu da shanu sai ya kai shi, yajibu ala kulli zawjatin yamutu zawjuha an yuhraqa jasadaha hayya. In kika yi wasa, namiji ya mutu ya barki, to ran da za a kona shi, ana gama ki da gawan shi ne a daure, ki da rai, shi ya mutu, shi a kona. Indiya kenan. Har yau suna yi, har gobe. Amma kin mutu kin bar shi kin huta. Amma kika bari ya mutu ya barki, to shi kenan, sai ki shiri, ki zo kina kwance ki da gawan, har ran da za a hasa itace a kare. In an kare shi a gama ki da shi duka, sha je ki idon ki biyu, shi ya mutu bai jin komi, ki kina kara kina ihu, har ku duka ku mutu a gama a je a kona. Musulunci ya fidda mace cikin wanga wahala. Wa inda ba'd an-nasara, wasu kuma Kirista da kuke ganin su yau da na sai kuna ganin su sun ci gaba, komai suna da ban sha'awa. Condemns kenan, jahilai kenan na duniya. Innal mar'ata yanbu'ul ma'asi, su suka ce mace ita ne asalin laifi, laifi duka mace ne. Wa aslu sayyi'at, duk wani bala'i da kuke ganin shi duniya duka mace ne. Wa hiya lirrajul babun min abwab jahannam, mace ita ke kai namiji jahannama wurin su automatically. Shi yasa ba su sa mace cikin komar, ba ta cikin shawara, ba ta cikin komar, nata ne kurum ta yi abinci a kwanta da ita ya kare. Ina za a kwanta da ita oho, ina za ta kwana oho, me za ta ci oho. In dai an sa ta yin abinci ne, ta yi abincin ta samu ta ci, kuma ta yi kadan kyan shi da su suke cin abinci, ci abinci a ciki. Kirista, wasunsu. To shi sa wannan shi ne. Fahal atakunna ayyatuhal mu'minat. Shin ya ku mummunai mata masu albarka, akwai abin da ya fidda ku cikin wahala? Yau kuka samu kanku cikin hali da kuke ciki yau? Wannan shi ne bayani da na yi kadan game da halin mace kan musulunci. Zan bar majal in ba ku, in kuna da wani abin da za ku tambaya ko tsokaci da za ku yi, ku tambaya, sa'an nan mu je gaba na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Zauna bisa daidai. Na'am.
To, Malam, mun gode. Kuma da tambayan da dan yi da kake, Malam Sheikh Muhammad Awal Hafiz. Ni ne Farha Ilyasu.
Farhatu Ilyas, na'am.
Cikin magana na ji kaman ka ce a lokacin jahiliya, she mace da ta yi aure ba ta iya ta fita kudinta ta sai kaman mattress ko even pin, ba ta iya ta. Kuma in ce mace nan gidan aure tana bautata ma mijinta da kyau. Shi ne ba ta iya, ko namijin nan shi ya yi mata abin da take son duka, ko tana cikin aure, gidan aurenta kuma namijin nan bai yi mata abin da take son, kuma ba ta iya ta fita kudinta ta sai wani abu.
Masha Allah, tabarakallah. Tambaya mai kyau. Farha ta yi tambaya mai kyau. Masha Allah, masha Allah.
Akwai mamaki. Ku ji tambaya da ta yi. Mace da miji ya aure ta, yana cin riba a wurinta, yana samun natsuwa, yana samun jin daɗi, yana sa ta aiki ta yi, ta share mai daki, ta kula mai da komai, she kuma abin da ta mallaki ba ta da iko ta shiga ciki. Asali wurinsu mace kamar mota ne da dabba. Kan da dabba in ya je ya haza abinci ya tai da shi bai da komai a ciki, haka mace take wurinsu. Ba ta da wani abu. La qaulan wala amala. Magana ta yi gaban miji, a'a. Shi sa sunanta ne mijina ne wannan, amma a duke take a wurin shi, a sunkuye. In ya ce ta saya, ba ta yi ta move, tsayuwan kenan ya saura. In ya ce mata zauna, ba ta yi ta yi wani abu, zaman kenan ya kare. To shi sa duk abin da ta mamaya ya zamo abinta, ta yi kadan ta taba shi. Kamar da kan da dabba ya je kwaso abinci ya kawo, yana zuwa ma abincin na kan shi amma yana jin yunwa. Ko ya je a haza mai ruwa, yana zuwa amma yana jin kishirwa. Ko wanga duka ababen da ke faru. To haka aka doki mace, ita da dabba ɗaya ne, kamar ba ta da hankali. Ai na gaya muku, wurin wasu kamar 'yan Russia sun ce mace ma ba mutum ba ne kamar namiji. Rayin mace ba irin na mutum ba ne, irin na dabba ne. Shi sa ba hada ta a cikin wannan. To wanga ababen ga duka, abin da ya kawo shi shine rashin karantarwa, jahilci da rashin sanin Allah. Su ba su yadda ma kama akwai wani abu Allah ba, suna ga haka kurum aka same su, haka kurum kuma ake wasar da su. Wa ma yuhlikuna illa dahar. Ai ba abin da ke kashe mu, sai dai in mun dade ne sai mu mutu. Don ka dade ba ka kai wani abu, sai dadewan ya kashe ka. To shi sa su ba su yadda kama akwai mutuwa ba, da za a ainihin tashi bayan shi. Suna ga kamar mutuwa in ka mutu ya kare. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna. Rantsuwa kenan, yana cikin rantsuwa guda uku da aka bar annabi yayi, wannan kuma na ciki. Ya ce wayanda suka kafirta sun yi riyawan cewa ai mu da wani abin ga ba shi kuma, mun mutu ya kare an huta. Shi yasa suka ce rest in peace, haka suke ganin shi. Ba peace wurin nan, sai ka je da shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura. Mutum bai da wani abu a cikin duniya da zai kai shi kabari ya moru da shi, sai abin da shi da kanshi ya aikata shi a duniya. Sallolinku, karatun ga da muke yi, shi za ku gane shi cikin kabari. In dai ba shi ba, wahala ne. To shi sa wannan ya sa rashin ganin ina ma suka fito ba su sani ba, ina za su ba su sani ba. Su waɗannan mutanen ka ku manta, sun mai da ainihin baki ma baki kamar biri ne. Shi sa mu duka birrai ne. Muka kosa, muka kosa daga biri, sai mu zama mutum. To da za a ainihin bayyana da jahiliyansu, kamar ba su san abin da suke ciki ba, ashe ba su da ilimi. Biri daban-daban ne, biri na nan kala-kala, ya kai 300 plus. Biri ba iri ɗaya ba ne. Akwai katon biri, chimpanzee, ko? Kato, in ya saya nan ya fi ni tsawo, ya fi ni budi. Ya yi kama ni da girma nan ga yar ni kamar da zan kama phone ga yar. To mutum irin wannan biri ne. Sannan akwai wani biri kuma kamar kyanwa, dan kankani irin na Yamuwase. In ka je a mai sunan shi, bayan Ejura nan, akwai wani unguwa, ka gane su. Wurin nan ma, birran nan da ke wuri iri biyu ne. Akwai birin da shi bai ci sai abinci da aka dafa, ko abinci da ya nuna, irin ayaba, gwanda, tuwo, shinkafa, daga wurin ka te ka gane su ƙanana. Sannan akwai wasu masu ido sun kama da Lilwin haka. Su ma suna tuma, sun fi wadangan girma, suna tuma ne, su abinci ganye suke ci. Shi yasa waɗanda suka yi ƙananan nan, in dare su suna yawo cikin garukan ne, cikin gidajensu. Shi yasa garin in an yi abinci an kare, ana barin abinci da ya saura ne a sassake. Sun shigo su ci, su gyara su komi, kan da safe su koma cikin daji. Me yasa? Domin suna da akidansu cewa wannan garin nan birran nan suke da shi. Sun zo sun tadda su wurin, bai kamata su cuciya musu ba. Shi yasa ko me suka samu na abinci, na alkhairi, yana komawa ne ga waɗannan birrai. To shi sa Malama Farha, Abin da ya sa ake haka nan kenan. Allah ya kare mu, Allah sa mu kare lafiya. Mun je gaba kun gani me zai faru halin mu a lokacin da muke musulmai. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Hankuri, sunana Muniratu Muhammad Hassan.
Sunanki Muniratu?
Muhammad
Hassan. To ni ma ban jin ki ba, dole da ke duniya. Aha.
Yi hankuri, me yasa uwa da ta yi wahala ta haife ɗiyanta, me yasa ba ta da izinin 'yarta?
Ba ta da izinin ɗanta. Tayyib, masha Allah, tabarakallah. Tambaya mai kyau. Bravo alaik. Masha Allah, tabarakallah. Wai me yasa in baba shi bai so, ai umma na so. Ita ta yi wahala, wata 9 ta haifi abinta. Me yasa ba ta yi mata kariya? Kar ku manta asalin umman da kanta ma kayayo ne. Ba ta da daraja, ba ta da kima. Mun ce muku ba ta mallakan kanta, balle ta iya ta mallaki wani. Wanda kuma bai da abu bai bayarwa. Yanzu mu duka za mu halaka. Ban iya cece ka, sai na ceci kaina. Yanzu ruwa na daga ni, yana daga Saudatu. Za mu huru, huru. Sai in ce zan je in ceci Saudatu. Mu duka dama mun shiga cikin halin condemn. Shi yasa ni ina fama ne in survive. In na ga na survive na kare, sai in gane ta ga ta gaba, sai in bi gefe da gudu in je in kamo. Amma na ce na kama ta a lokacin da nake neman surviving, to zan mutu. To haka suke. In ta ce za ta yi maganan diyan nan karab, to an kashe ta a gama da diyan. Kun gano? To shi yasa sai dai ta yi shiru, ta yi kuka ta sa cikinta, tana ga wahalanta na kwanuka da yawa. Allah sa mu kare lafiya. Na'am. Sauran tambaya guda in wata na da shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Amina.
Aminatu wa? Ki kashi kanki.
Aha. Sunana Aminatu Umar.
Aminatu Umar, masha Allah. Na'am.
Yi hankuri, cikin maganan da ka faɗi nan.
Na'am.
Ka ce kama ana kore mace da ta balaga.
Na'am.
Don me yasa ake kore ta?
Tambaya, masha Allah, tambaya mai kyau. Na ce ɓangaren Yahudawa, dama wawancin kowane ɓangare da nashi. Na Balarabe ne shi an haifi mace ya kashe ko ya je sayar, nashi kenan. Amma Bayahude shi nashi, mace da yake asalinta ba su sa ta cikin mutane ba, shi yasa ita dauda ne gaba ɗaya. Shi yasa ana zama da ta kominta daban da na maza, ko da ita ta haifi mazan. Shi yasa in ba a nemi a yi kwanciya da ita ba, ita ba kowa ba ne. Kwanciyan kurum shi ne. In an ka riga an gama wannan ɓangare ba wani abu. Bayan wannan ya riga ya gama, sai dai a sa ta wani aikin wahala na dafuwa ko wanke dabba ko daka ma dabba abinci. Dama ba nika-nika, ban da shi ba abin da mace ke yi. Shi yasa ba ta da sayi cikin komi. Kowane lokaci ita tana jin umarni ne, ta tabbatar da umarni. To shi yasa bisa kan haka, tunda asalinta dauda ne in general, sai yanzu ga jinin dauda kuma na zubo mata, to ta hada dauda biyu kenan. To shi yasa dauda biyu kuma bai zama gida, ya kamata ta fita. Abin da yasa ake koranta kenan. Me yasa? Ai lokacin da jini ke zuwa ba ya yi kwanciya da ita. To tunda ba ya yi kwanciya da ita, babban aikinta ya faɗi. To tunda babban aikinta ya faɗi, bai kamata ma a gane ta ba. Ya kamata a kore ta. Shi yasa in ba a kore ta an fita da ta wajen gari ba, to ya kamata akwai daki kamar funu kan da na yi magana, ciki za a je a sa ta. Shi yasa ba iya shiga, ana shiga ne a rarrafe ko kuwa da jan tumbi kasa har ta shiga wurin. Shi yasa in ta shiga wurin ba ta iya tsayuwa, daga zaman sai kwanciya. Kuma ba ta da dama ta ce na ci abinci ko na sha ruwa, sai an ci abincin gida wanda ya rage sai a kai mata. Wannan shine hali da mace ke ciki kan musulunci. Akwai tausayi. Wannan shine ƙarshen tambaya. Mun gode muku da wannan tambaya da kuka yi. Allah sa mu kare lafiya. Lokaci ya riga ya te, ba mu iya dawowa kuma ya kamata mu je mu shirya, mu ainihin samu shayi mu sha. Tunda yau za mu yi azumi ba mu iya mun yi ba. Ya kamata mu bar ku, mu so ku je ku shirya, mu ma mu shirya mu samu shayi. Yanzu mun gama da halin mace kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo. To da Annabi ya zo, wani hali mace ke ciki? Insha Allahu ta'ala shine zamanmu na biyu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aljanna na kwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kutubu. Oh ho ho, Naawuni zuɣu. Ebia. Ku duba ta ka ta faɗi ba ta gani. Yayi ko? Ko? Wassalam. In mun sha shayi, shan mu na maza ko da mace?
An kai shi ko ka kai shi.